Duk da mafi yawan matan da auren dole ne ake musu, ko kuma in ce auren haɗi ko na zumunci, amma hakan bai hana su yin biyayya da kau da kai da tsantsar bin umarnin mijinsu ba. Matan da sun kasance mata masu tsananin ladabi da biyayya, masu ƙoƙarin killace duk wani abu da ya shafi mijinsu. Ba su yarda wani ya taɓa wani abu ko wane ne shi, kamar irin su buta, cokali, kofi, tabarmar miji da kwanonin cin abincin shi. Da yawan matan da ko wurin da mijinsu yake zama ba su yadda wani ya zauna ba, ballantana ma a shiga ɗakin mijinsu. Tab, lallai sun ɗauki hakan tamkar aikata saɓo. Daidai da ruwan alwala ba su taɓa bari miji ya zuba, kuma ko me suke yi da sun ji miji ya yi sallama za su tattara su aje su je su tarbe shi. Ko da wasa ba za ka taɓa jin suna jayayya ko sa'insa da mijinsu ba. Ta ɓangaren matan zamanin nan kam sam ba haka abin yake ba. Wasu har zage-zage suke da mijin, da yawan wasu ma ba su ware wani abu su ce ba a taɓa shi, ai na mijinsu ne. Wasu ma a ɗakin mijin nasu suke saukar da ƙawaye, har ma abinci ake ci. Batun zuba ruwan alwala kuwa ya daɗe da zama tarihi a wurin wasu matan zamanin nan. Miji na iya shigowa a ci gaba da kallo ko chatting ba tare da an mashi sannu da zuwa ba, ballantana a kawo mashi abinci. Wai fa a hakan auren soyayya aka yi ba na haɗi ba irin na da. Kuma shaƙuwar yanzu ta fi ta da ƙarfi, amma kyautatawar da biyayya ba iri ɗaya ba ne. Shin daga ina matsalar take? Daga mazan ne ko matan? Ko kuwa dai tsabar wayewar zamani ce? Ku rubuta mana amsoshinku a comment section. Na gode.